Dukan yabo da kirari sun tabbata ga Allah mai kowa mai komai da ya ƙara haɗa mu a cikin sabon shirin Fahimta Fuska. Shirin Fahimta Fuska dai shiri ne da yake kawo muku jerin gwanon a batutuwa wanda muke tattauna muku tare da matasa waɗanda suka shafi rayuwa, wayewa, nishaɗantarwa, ilimi da dai abubuwa masu yawa. Idan dai baku manta ba masu kallon mu, a wancan satin an ɗauko maudu'i, ko in ce sati 2 da suka wuce ana ta tattaunawa ne tun daga neman aure da yacce ake rayuwar aure da dai shauran abubuwa da muka tattauna muku. Cikin ikon Allah ma a yau shirin namu zai mai da hankali ne akan zamantakewa. Idan muka ce zamantakewa, na san da yawa 'yan uwa matasa za su ce an taɓo inda ake yake musu ƙaiƙayi. To amma dai ni ma a nan a yau ina tare da matasa wanda a wasu su an saba ganin su a wannan shiri, wasu su kuma baƙi ne. A yau za mu ji shin zamantakewa yaya take a wajen su. Kasancewa dai shirin namu sunansa Fahimta Fuska. A tare da ni dai akwai Malam Aminu wanda shi ba baƙo ba ne ba kuma an saba ganin sa a wannan shiri. Malam Aminu, ina maka barka da shigowa cikin shirin Fahimta Fuska. Sannan a tare da ni ma ina tare da ɗan uwa wanda shi ma ba baƙo ba ne ba, da fatan za a yi wa masu kallo sallama.
Assalamu alaikum.
Sai kuma a Malam Karofi. Malam Karofi, barka da shigowa.
Barka jina, assalamu alaikum.
Malam Karofi, a yau dai da ka gani wannan shigar taka, ni ban sani ba Malam Karofi ko daga wani waje kake ka zo a wannan shiri na Fahimta Fuska. Kasancewa dai yau daga gani a fahimce kake kawai, amma ba sai na fassara ba.
Mata fuska ba.
To shikenan dai, kada a yi tone-tone, bara in kuma duk da dai yau ɗan madara baya nan, amma da na bashi ya yi wa masu kallo jawabi. Malam Awal, barka da shigowa wannan shiri. Malam Awal, masha Allah, yau gashi gashinka an taje shi sai ƙyalli yake yi. Ban sani ba ko duk yana daga cikin zamantakewa ka samu wannan kulawa haka, ko kuma dai a irin na gayan nan ne dai kawai kai ma da kanka kai fuska ka ɓata awa ɗaya kana taje shi. To dai a yi wa masu kallo sallama tunda na ga tambayar tema nauyi, amma dai za ka ba mu amsa na sani. To shikenan. Sannan kuma a yau duk da dai ba zan kalle shi ba, zan faɗa masu kallo sun saba ganin sa ba hula. Hula dai mu a ƙasar Hausa duk wanda ka ga ya sa hula, imma dai mai aure, imma dai wani dattijo, imma dai wani mutum da akwai wani abu a kansa wanda abun nan da alama dai akwai abin ta cewa a kai. To amma dai na san masu kallo in na faɗa yau za su gani. Injiniya, barka da shigowa cikin wannan shiri. Injiniya, yau gashi ka sha hula kuma da ka tashi sai ka kawo ta.
Abubuwa ne suka fara ɗan mommotsawa.
To
Kaga dole a
alhamdulillah, muna godiya sosai. Sannan kuma a tare da ni ina tare da wani gashi dai da siffar yara amma dattijo ne, kuma wai ya matsa lallai wai shi sai ya zama matashi. Na faɗa masa tara gashi ba shi zai nuna mana shekarunka ba. A su babban yaya ma da ba sa sa hula tuni mun sani matasa ne ko ba matasa ba ne, ballantana kuma a waɗanda abun nan. Amma dai bara ni ma in shiru haka. Malam Rabi'u, barka da shigowa cikin shirin Fahimta Fuska.
Barka ka dai.
To Malam Rabi'u, na ga sai jinjina kai kake, ko abun ne na tsufa ya tashi? Duk da dai ka ce wai kai lallai matashi, shi yasa ga shigo cikin matasa.
A to ai masu kallo za su yi alƙalanci ai.
To shikenan. Sannan kuma ina tare da Malam Abubakar wanda aka fi sani da Ala. Kun san akwai suna na Ala da yawa, wasu za ka ga akwai alan waƙa, akwai alan wanka, akwai alan kaza, akwai alan kaza. To shi Malam Ala ba mu san wanne ne daga ciki ba. Malam Ala, wai shin abin ya yake ne?
Wannan Malam Ala ne mai warware matsalolin aure.
A'a, to lallai za mu ce a yau a faɗuwa ta zo daidai da zama. A lallai yau magidanta sai ku zauna a gaban talabijin ɗinku. A Malam Ala ya ce yau duk wasu matsalolinku ku tattaro su, yau za a warware su a insha Allah a cikin wannan shiri. Kamar yadda dai muka saba cikin wannan shiri, muna tattaunawa ne da 'yan uwa gabaki ɗaya, amma zan so in fara tare da ɗan uwa Malam Aminu. Malam Aminu, yau ka ji maudu'in mu wanda za mu tsindima ciki, ko in ce yau kogi ma za mu shiga, don yau da alama iyo za a yadda ya kamata a cikin wannan maudu'i. Zan so Malam ya ɗan fare mana a shimfiɗa akan wannan shiri Kafin mu shiga gadan-gadan da tare da 'yan uwa.
To, idan aka ce a yi shimfiɗa, zan iya cewa wannan abin tuntuna dama an riga an yi shimfiɗa. Abin da ya rage shine sai a zauna.
To dama a zaune To gaskiya ne.
kawai zama ya kamata. Ok, musamman wannan maudu'i da aka fara tattaunawa satuttuka, matsala ta aure ga matasa da zamantakewar aure ga matasa, maudu'i ne mai matuƙar muhimmanci, musamman ita kanta zamantakewar aure. Zamantakewar aure ba iya matasa ne suke yin ta ba, amma mafi yawanci duk wanda ya fara zamantakewar aure yana fara ta a lokacin da yake matashi. Da haka sai zamanto maudu'in ya fi alaka da su sama da waninsu. Sannan kuma matasa, musamman matasa na zamaninmu na yanzu, matsaltsalu da suke afkawa a ciki a hanyar zamantakewar auren, zaka ga sun sha babban da matasan da. Haka insha Allah yau tun daga yan uwa sun riga, kuma kamar yadda ka sani, ni ma na sani cewa duk kowanne daga cikin su ya riga ya shirya. Za mu ji kowa zai ba mu tashi fahimtar da tamu da tashi, za mu haɗa mu ga ta wace ce tafi.
To shikenan, a yau gaskiya dai kar a ce na yi san kai, amma dai yau ina tunanin da la'alla Malam Karofi akwai wani abu a ƙasa. Bara mu fara da Malam Karofi. A Malam Karofi, a karka ce na matsa ma, wai ba da kai nake ba, abu ne biyo ta kanka. A Malam Karofi, idan muka yi duba ga zamantakewa, a kasancewa zamantakewa ta bambanta kuma tana da ire-ire ko in ce kashi-kashi nata. A kai a iya fahimtar ka, da kuma na san dama dai an ce an jima ana yi, to ban sani ba kai zamantakewar taka wacce ce daga ciki, kasancewa wasu suna kasan zamantakewa, wai akwai zamantakewa wacce kafin a yi aure tsakanin a waɗanda suke burin su yi aure, sannan kuma akwai zamantakewa a ta cikin gida. To zan so akan waɗannan abubuwa guda biyu a ɗan yi mana a shimfiɗa su ma a kansu.
To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. So kamar yadda Ma'amar ke cewa, eh, so to haka ne. Ita zamantakewa da farkonta tana farawa ne tsakanin saurayi da budurwa kafin ma'ana matakin auren kenan, kafin kai ga auren. So da yawa za ga cewa saurayi ne ko ita budurwa ce za su fara shimfiɗa. Na farko ka fara neman yarinya. In mai neman zuwa neman izini ne, ya je ya nemi izini inda addinin musulunci ya tanada, an ba shi dama, ya je sun fara ganawa da yarinya. Wani ma in aka samu aka san hakan, abin da ake nufi a nan shine cewa sun samu sun fara gudanar da ya za su yi ma zamantakewar tasu ta ɗaure, ma'ana su samu tsayuwa har ta ga cewa sun samu sun shiga gidan auren tare. So abin da nake so in jawo a nan shine, ko in yi shimfiɗa a nan shine, zai zama da cewa akwai zamantakewa ta kafin aure da ita ake kira soyayya, wanda ita ce mataki na farko kafin a je a fara zaman auren. So a mafi akasari za ga cewa wasu a zamantakewar tasu ba ta ɗaukar lokaci da yawa su samu su yi soyayyar su wadda za ta kai su ga auren. Wasu kuma za ga cewa zamantakewar tasu ta soyayya ta fi da tsawo kan a ce har sun je sun zauna a gidan auren nasu. Abin Allah ya rufa asiri, ko in ce Allah ya ƙara kiyayewa, za ga wasu soyayyar tasu, zamantakewar ta soyayya ta fi daɗewa kan zaman auren.
To fa.
Wasu kuma za ga cewa zamantakewar zaman auren ta fi ta soyayyar daɗewa.
Na'am, wato abin da ya yi akasi ne.
Abin ana samun akasi da yawa. So za ga wani ya zo na suna soyayya, za su share shekara 5, 6, 7, 8, 10.
To Malam Karofi, kamar yadda ka faɗa yanzu, a za ka ga wasu sun shafa shekara 5, 6, 7 ana ta soyayya. Wai me yake jawowa ake ɗaukan irin wannan lokaci haka a cikin wannan lamari? Kasancewa dai na san tunda an ce a zamantakewa duk inda aka yi zama na shekara 1, 2 ai an fahimci juna.
Eh, so to na ji daɗin wannan tambaya, domin me yasa na ce haka? Za ga cewa ƙaddaran rashin shiri ne, ma'ana ba shirya ba.
Ba a shirya ba ne.
Shi namijin bai shirya ba, ita ma macen ba ta kai ga shirya. Me yasa na ce haka? Za ga wasu sun fara soyayya kila tun a ita, bari a fara daga sama sama, secondary school. Za ga maybe sun fara a secondary school. Kaga mutum na dan secondary school, ina ya shirya yin aure?
Sosai ma.
Na ya san ya za a iya riƙe mace, in yake da shi da zai iya riƙe mace. Ba na ce duka ba, a'a, mafi akasarin maza a wannan marhala ta su ba su da iko na su iya riƙe mace. A wannan marhala za ga ita kanta macen iyayenta ba su shirya mata aure ba. Kana iya ganin yarinya shekara 9 ko 10 sha wani abu haka zuwa 15, to ga wannan iyaye ba su shirya mata aure ba. Ma'ana a secondary school kenan. Shi za ga cewa sun shafe shekaru suna soyayya, ma'ana Shin shi na secondary school, ita kuma maybe kila tana ta gama secondary school, za ta shiga secondary school junior, shi kuma yana senior, haka za a ta tafiya. Yau a shirya, yau a yi daɗi, gobe a ɓata, jibi a yi rigima, haka dai har wani ya riƙa shigowa ma ya tunanin cewa bai da rabo, haka dai abubuwa su ta kasancewa a tare har ta ga cewa dai Allah ya tsaya ya samu matsaya idan rabon ka ce.
Gaskiya ne.
So da yawa wasu za su gama a gama shekarun da yawan da zaka ɗauka, wani in ba rabon ka bace matar ka ce, sai ga cewa wani ya zo ya yi ma kafa ɗaya, wani bai ma biyu ma.
Wani to ya Malam Karofi, ina ganin a bara in koma wajen Malam Ala mai warware matsaltsalin zamantakewa.
Duk dai abubuwa dai.
A kai tsaye zan koma wajensa. Malam Ala, a cewa za ka ga kamar yadda injiniya ya mana a jawabi, a soyayya za ka ga wani lokacin ana ɗaukan shekaru, ko in ce zamantakewa ta wannan marhala ta soyayya za ka ga ana ɗaukan shekaru, amma sai abin akasi sai an yi auren za ka ga wani kan a yi auren ana ta zamantakewa mai kyau, a biyayya, ladabi da wane ne, ni in ba ke ba duniya ji nake yi kamar a kabari nake yi, kuma a raye yake numfashi in yayi gashi nan dai, in yayi atishawa sunanta take yake faɗa, gashi nan dai abubuwa. Amma kuma ana shiga zamantakewa wacce take ta aure sai kaga abubuwa a sun canja. A shin a taka fahimtar me yake jawo wannan?
To a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi allazi lam yudhallil man kana ma'ahu al-haqq wa in kana farda wa lam yu'azziz man kana waliyahu ash-shaytan wa in kana ma'ahu al-anamu turra. Wato a bisa bayanin da kai na cewa matsalolin da ake samu lokacin da aka yi aure, gashi an ɗauki lokuta ana soyayya. So amma da an yi aure sai ka nemi wannan soyayya ka rasa.
Ka rasa ba, tabbas.
Wanda za ka ji kalmomi irin na masoya kafin a yi aure, wani yana ni in ba ke ba sai dai in shiga kwalban Mirinda, wata tana in ba kai ba zan faɗa rijiya.
Sosai ma tabbas.
To wannan abun tun farko matsalar da ake samu ba a gina soyayyan ne akan tsoron Allah. Wannan shine mataki na farko. Wato duk lokacin da aka ce an gina soyayya ne akan shi wanda yake son mace, akwai wasu dalilai da yasa yake son ta. Za ta iya yiwuwa kyanta, za ta iya yiwuwa nasabar gidansu, za ta iya yiwuwa kuma mai kuɗi ce ita, ko kuma wani dalili yasa yake son ta. Ita ma wanda take so za ta iya yiwuwa wani dalili ne yasa take son sa. Ta yiwu yana da kuɗi, yana hawa ɗan babur ɗin nan, tsuntsun soyayya suke cewa ko me?
Gaskiya ne injiniya, wai sunan mashin na ga injiniya ya fi riƙe sunayen mashinan, ban san guda nawa ya kashe ba ne. Na'am.
Na'am, to ala ayyi halin wannan dalili idan aka zo aka yi aure, idan aka samu saɓanin abin da aka saba da shi a waje ake soyayya, to daga nan ake fara samun matsala. Shi yasa tun farko shawarar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba wa mutane gabaki ɗaya, wanda kuma shine ma'aunin da kowa da zai hau wannan ma'auni zai zauna lafiya.
Sallallahu alaihi wasallam.
To wannan shawara ce ba a ɗauka, shi yasa zaka ga da an yi aure duk irin soyayyar da aka daɗe ana yi a waje, ana yin aure sai a samu matsala. Wannan shawara ita ce kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa iza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu to fazawwijuhu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba wa mata shawara da iyayen mata masu aurarwa kenan. Idan wanda ya zo kuka yadda da mu'amalarsa, kuka yadda da akhlaq ɗinsa, sannan kuma kuka yadda da addininsa, to wannan ku aura masa aure, ya cancanci a bashi aure.
Gaskiya ne.
Domin idan mai addini ne shine zai ƙoƙari ya kiyaye mata dukkan wani abubuwa da za ta saɓi Allah a lokacin da suke soyayya da lokacin da suka shiga gidan aure.
Na'am.
Haka idan mai mu'amala ne mai kyau shine zai ƙoƙari ya ga ya riƙe ta da daraja da mutunci, yana ganin kimanta, yana ganin ƙimar iyayenta. To wannan shawarar tun farko ita ake fara samun matsala, ba a ɗauke ta ba.
Gaskiya ne.
Shi yasa idan muka duba ɗaya janibin, su ma mazan da za su yi aure ko kuma waliyan mazaje su ma da za su yi aure, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba su shawara.
Na'am.
Su ma sai suke sauka daga kan wannan shawarar sai a samu matsala.
Wato idan na fahimce ka a Malam Ala, a zaren da ka ɗauko mana, wato asali ita kanta soyayya ba a gina ta ne akan asalin tubalinta ba, a shi yasa ake samun matsala.
Wannan haka yake.
Wato da an gina ta a doro na tsoron Allah zai kasance ana zamantakewa tun kafin a shiga a gidan auren ana yin mai kyau, sannan bayan an shiga gidan auren ma abu zai ci gaba da tafiya daidai.
Wannan haka yake.
To amma yanzu idan muka yi duba ga matasa, shin me yasa ba sa tunanin su samu rayuwa mai ɗorewa wacce za a kasance kamar yadda ake yi a waje?
Na'am.
Ana yin ta a cikin gida. Za ka ga matashi da ya tashi kawai soyayyar da ita kawai aka sa gaba, a ba a tunanin a gaba kuma me za ta haifar. Sai kaga kuma an yi soyayya ta ƙare kawai a iya waje, kwalban Mirinda ta tsaya iya nan, bata shigo cikin gida ba. Shin wannan baka ganin kamar wani tunani ne na matasa, ko a ce wani yaƙi da ake yi na da tunanin matasa?
Wato za a iya cewa yaƙin ma aka yi da tunanin matasa. Kuma maganar da na ɗauko cewa shawarar da Annabi ya bayar da ba a aiki da ita, saboda Annabi ya ba da labari yake cewa tun kahul mar'atu li arba'in, ko ana auren mace ne dan abubuwa guda huɗu. Annabi labari yake bayarwa, ba wai yana ce mutane ku aura ne dan waɗannan abubuwan ba. Sai ya ce wasu suna auren mace ne dan kyanta. To kuma dama in ka kasa soyayya, galibi ana yin soyayya ne don wasu abubuwa guda huɗu.
To.
Na farko, duk wanda kaga yana son wata, da zaka je ka tattauna da shi ka ce me yasa yake son ta, sai ya ce kai, ai kyakkyawa ce, kai baka ga duk area unguwan nan babu mai kyanta ba?
Gaskiya ne.
Yanzu wannan ba ta sawa a gaban mota ba ce?
A'a.
To kaga shi wannan tunaninsa akan soyayyar da yake, me yasa yake son ta? Kaga kyanta ne yasa yake son ta.
Gaskiya ne.
Yau da za a samu wata matsala ko rashin lafiya ko wani akasi ya zo, wannan kyan nata ya gushe, to wannan in Allah da ba za ka ƙara ganin sa a wajenta ba.
Ikon dama abin da ya kawo shi kenan.
Da zai ganta ma sai ya canja hanya.
Ikon
Dama shi wannan kyan shi ya zaunar da shi yake santa. Wannan ta sa lokacin da ya aure ta suka fara zama na gaskiya, to wannan kyan zai daina ganin sa, domin duk abin da kake ganin sa yau, gobe, jibi, gata kana tare da shi, duk yadda yake da kwarjini a idon ka sai ya ragu. Sabanin a soyayya, idan ya zo zance sai ta yi wanka, ta yi kwalliya, ta gyaggyara, ta kintsa. Wani lokacin ma a wata sau ɗaya zai zo ko sau biyu, kaga ba kasafai yake ganin ta ba. To amma duk wannan kyan nata da yake gani, idan aka yi aure dole sai kyan ya ragu, daga nan sai kaga matsala ta faru.
Gaskiya ne. To dama dai Malam Ala ka ce Ala ne wanda yake a warware abubuwa. To gashi dai Malam Ala ya fara mana a warwara, a inda a bara an ƙara matsawa gaba, inda zan tafi a kai tsaye, zan je wajen Malam Awal. Duk da kafin dai mu dawo, na san akwai injiniya ga su a hannun dama na da yau fari da fari aka yi, ban san dai me yake faruwa ba, shi ma dai duk za mu ji insha Allah. A Malam Awal, bara in dawo gare ka. A Malam Awal, ka ji dai ya ce a Malam Ala mai warwara ya mana warwara akan irin waɗannan abubuwa. A matsayinka na matashi kuma dai da ka gani ba sai an faɗa ba, kai gaskiya ba zan saka a layin tsofaffi ba, a waɗanda suke ci da buzun wai su lallai sai sun zama samari, kuma alhalin ba samarin ba ne ba, kowa ya sani. A karkace na yi ma tambayar haka, amma a matsayinku na matasa, idan muka duba ga maganar Malam Ala da Malam Karofi, a me yasa a matsayinku na matasa za ka ga lokacin da ake soyayya kawai ku kuna ƙoƙarin ne kawai a soyayya ko kuma a duba a mai kyau ko kaza ko kaza ko kaza? A shin matasa, me yasa a matsayinka na wakilinsu a daidai wannan lokaci, me yasa kuke yin irin wannan a hali, sai kaga an fara soyayya kuma an shiga gaba ɗaya kuma soyayya ta gudu? A matsayinka na wakilin matasa, wata kariya zaka ba matasa a nan, ko kuma wani irin laifi zaka ɗora wa matasa?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To ni dai ina ganin ina da wata ya ake cewa nukta ya kaɗan da zan iya badawa, ko da yake magabata na sun riga sun faɗi komai. So idan aka ce zamantakewa kafin a shiga gida, za a ga ita yarinyan ko kuma shi samarin yana yi ne don ya birge ta. Duk ayyukan da yake yi don ya birge ta yake yi. Baya lura cewa fa nan wurin fa rayuwa za mu je mu ɗaura ne da ita. So a nan wurin akwai kowane ɗan adam yana da ya ake cewa ayyuka ko kuma yana da wa'insu ɗabi'u wa'inda shi baya so ko kuma baya son wa'insu su gani abin da yake yi. Ita kuma haka. So ita shi kuma yana zuwa wurinta, in ce a sati sau biyu haka ko sau uku. Za ga duk wani dai abubuwa na rashin ɗa'a haka shi dai kai ya gani, za ta ya ake cewa za ta trying ta janye duk wa'inga abubuwan, sabida me in ya ga wani aibi daga wurinta za ta zai guje ta. So nan wurin ni abin da matsalan da ni nike gani shine ba sa fahimtar juna kafin su shiga wurin, kafin su shiga gida. Saboda an san riga sun yi auren, nan wurin soyayya ce ta riga ta rufe masa idanu, kowa dai ba ruwan shi. To an riga an shigo gidan, An shigo gidan, inda ya dace ta aje abubuwa ba ta ajiwa, inda ya dace aje abubuwa shi baya ajewa, ko kuma ayyukan da shi ya dace ko kuma ita ya dace ta yi ba sa yi.
Wato idan na fahimce ka, akwai wani tsari kenan da ya kamata a ce su kansu a masu soyayya ko masu zamantakewa su ɗora. Ya kamata kamar yadda Malam Ala ya faɗa, komai za a yi a gina shi akan tsoron Allah, ya kasance ta sani ba zancen ƙarya, ni ga inda nake, sannan kuma ga yanzu inda matsayin da nake, sannan kuma ina son kaza, ba na son kaza. Ita ma ta faɗa masa irin wannan. Wannan kana ganin kenan su za su jawo kenan a ita wannan zamantakewa ta ɗore.
Ai tun dama aka ce zo mu zauna, zo mu saba.
Zo mu saba.
So nan wurin sun zo, ai sun dama sun riga sun fahimci juna, me yake so, me mijina yake so, ko kuma me matata take so, me bata so. Za ga zai yake cewa duk hanyoyin da zai kawo saɓani a tsakankanin su, zai try ya guje ta, ya guje hanyar, ko kuma ita ma za ta yi ƙoƙarin ta guje wannan hanyar. Sai ga an ɗaure, ba wani matsala, ba komai. Asalin tushen wannan abun ni ina ganin in mun koma daga baya, tun gida suka gina soyayyan, ba sa ya ke cewa ba su fiddo waye asalin kawunansu ba kafin su shiga cikin gidajen.
Wato kawai kai tsaye aka fa kowa abin kwalban Mirinda dai da ake faɗa ita ta rufe masa ido. Ban sani ba su injiniya ko su Coca Cola ne. To muna godiya Malam Awal. Bara mu koma a wajen Malam Gali. A Malam Gali, a kasancewa a wannan fanni na zamantakewa fanni ne wanda a faɗi ne da shi. Idan muka ce za mu tattauna a kansa gaba ɗaya, za mu jima ba a gama ba. A bara mu ɗauki cikin gida na zamantakewar aure kenan bayan an yi aure. A Malam Gali, in dai aka yi zamantakewa ta cikin gida, dole akwai wasu abubuwa da za ka ga ana samun matsala da su ɓangaren maza da ɓangaren mata. A mu ɗauki ɓangaren a tsafta, musamman su a 'yan uwa mata ko da su 'yan uwa maza. A za ka ga wannan yana matuƙar da tasiri a cikin zamantakewa. Wannan ɓangare ɗaya kenan na ɗauka, ɓangaren tsafta. A shin kana ganin tsafta tana ba da gudunmawa a wajen tasiri wajen zamantakewa, kawo gyaranta da kuma rashin kawo gyara?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa ashabihi wa man wala wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam.
Kamar dai yadda ake tattaunawa a wannan zama bisa 'yan uwana da suke ta bayani da fito da waɗansu abubuwa akan wannan al'amari mai faɗi na shi kansa neman auren da kuma yin auren da kuma zamantakewa bayan auren. A duk da cewar akwai wata gaba muhimmiya da aka tattauna a baya na neman auren kansa, wanda shine jigo, kuma sai an samu fahimtar juna har a zo ga matakin yin auren. Bayan an yi auren kuma a zo mataki na gaba, shine zamantakewa na auren. To idan muka duba wannan matakai guda uku, to dole ne sai an bi su har a je ga mataki na ƙarshe tun daga kan na farko. Wanda idan wannan matakan da za a biyo an samu tuntuɓe, to fa ba zai taɓa yiwuwa a sami biyan buƙata ko abin da ake da fata ake nema ba, shine zamantakewa na auren. Duk da cewa ka tambaye ni na yi bayani akan mataki na uku bayan aure kenan, shine zamantakewa na su ma'aurata, musamman kuma wanda wasu matsaloli manya-manya har ya je ga mutuwar aure, shine tsafta. Wanda idan muka duba matashi ko matasa da 'yan mata a baya, kamar yadda ɗan uwana Malam Abubakar Ala yake faɗa, za a ga cewa matashi yana neman yarinya, la'alla a wannan anguwar yake, anguwarsu ɗaya, ko kuma tsakanin gidansu da gidan ita yarinya babu nisa, ko kuma garinsu ɗaya. La'alla zai iya tattaki a kafa ko a kan abin hawa ya je shi, amma duk da haka zai ɗan iya zuwa ne a cikin sati sau ɗaya ko biyu, ko ma a wata, ko ma watanni. To za mu ga cewa lokacin da zai zo zai iya sanar da ita Ta hanyar sadarwa ta wannan waya ta zamani, ya kira ta ko ya aika mata.
To mu ma muna amfani da wannan dama za mu sanar da masu kallon mu kai tsaye za mu je hutun takaitaccen lokaci, a ba da jimawa ba za mu da Malam Gali, da fatan za ka ɗan kora ruwa a kafin mu je hutun takaitaccen lokaci. A kada dai ku manta kuna tare da mu a cikin shirin Fahimta Fuska, a inda muke tattauna muku akan zamantakewa. Za mu je hutun takaitaccen lokaci ba da jimawa ba za mu dawo. To masu kallon mu, barkanmu dai da wannan lokaci, kuma sannun mu da jimirin kasancewa a cikin wannan shiri na Fahimta Fuska, a inda dai har ila yau shirin namu yana tattauna mana ne akan a aure ga matasa a jiya da yau, a inda dai gashi mun ɗauko gaɓoɓi daban-daban a wanda suka shafi ita wannan harka ta aure muna tattaunawa, a inda muna tattaunawa tare da Akramakallahu, a inda ya ɗauko mana a magana wacce take mai matuƙar a mahimmanci. A mun fara ga yanayin su kan shi yanayin yanzu ya ci auren ake yin sa a jiya da yau, kuma ya ɗauko mana babban misali a kuma ko in ce babban abun koyi a Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, a yanayin yadda ya nuna mana yacce zamu, inda malam ya fara bamu misali a auren 'yar Annabi sallallahu alaihi wasallama da kuma a babban sahabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama Aliyu bin Abi Talib. Akramakallahu, za mu so ka dora daga inda ka tsaya.
To, muna magana akan aure a jiya da yau. Idan aka kalli jiya, kamar yadda aka muka ɗan fara bayani, akwai bambanci sosai da yanzu. Akwai bayanin malam ɗazu yake cewa an taho an samu changes da yawa. To gaskiyar lamari da ba takalif da suke a yanzu. Yanzu akwai an samu abubuwa waɗanda da babu su. Kuma kada mu ɗauka cewa ba a hidindimun a dama. A daɗin ma ana yi, to amma ba a yin abubuwan da suke sun wuce tunani ko kuma abubuwan da suke ba dole ba ne. Ana yin abubuwa ne waɗanda suke na mutunci, waɗanda suke sun dace. Misali, duk ana ba da kuɗin na gani ina so, gaisuwa uwa da uba duk ana bayarwa. To amma abu ne da bai taka kara ya karya ba, ba a kallonsa, ba kamar yanzu a ce yadda ake kallon lefe ba ko kuma yadda za a yi reception. Duk ana yin waɗannan abubuwan.
To shi kansa wannan kayan lefen kenan akwai bambanci da na da, kasancewa yanzu ka samari ma fa akwai wanda an ce in kana so ka ga mutum ya fara gumi ka ambaci sunan kayan lefe.
Sosai sosai kuwa, sosai kuwa. Duk da cewa da ɗin ma ana yi, kuma akwai bambanci tsakanin matasan da da matasan yanzu. Yanzu kamar yadda matasa suka yi ta bayani, wasu abubuwa ake kallo daban. Ƙarya ta shigo, wane ya yi kaza, ni ma sai na yi, wane ya birge, ni ma sai na birge. Ba ka kallon kai yanayinka, watakila wane da yi wannan abin yana da ikon yi ne. Ita rayuwa ana gina ta ne akan
To a akaramakallahu, idan aka ce bera da sata zaka ga to ita ma wai an ce daddawa da wari. A wani abin zaka ga ba matasan bane ba, kamar ya zama doka ne an sa shi. Misali lefe za a ce sai an sa atamfa 27 ko 19, a lesi akalla guda biyu da kaza. Zaka ji wasu lissafe lissafe, wai wannan shine adi wanda kowa yake iya yi, wai ba a matsa ba kenan. Shin baka ganin laifin ba na matasa bane ba?
Gaskiya ba laifin na kowane ɓangare ne.
Na'am.
Dama ai in rayuwa ta zama haka, laifin ya zama na kowane ɓangare. Da za ka ga cewa ai gidaje Gurare ne da suka tattare maza da mata.
Da mata.
Wasu suna ganin cewa mu ma da za mu yi a can mun yi, mu ma sai an mana. Abubuwan ne suka birkice duka gaba ɗaya.
To idan muka yi duba a baya, shin kuma akwai irin waɗannan tsarurrukan da ake a baya, ka ce sai ka sa atamfa 18 ko kaza ko kaza?
Wallahi babu. Yadda muke jin labari babu wannan tunanin gaskiyar lamari.
Na'am. Na'am.
Ana yin abubuwa ne gwargwadon abin da ya samu. Akwai labarin auren da na ji cewa shi angon yaron ya yi iya ƙoƙarinsa ya kawo kayayyakinsa a kwalla, irin da yadda ake yi a kwalla ya kawo, to sai aka sace kayan.
Ya salam.
An ce da safe mahaifiyar yarinyar ta tafi kasuwar Kurmi a Kano ne, ta je ta ciko kwalla irin adadin kayan da ake buƙata ta kawo. Iya wannan zai nuna maka cewa ba wani abu ne na kayan gabas ba ko zai kawo jibin goshi. Yadda misali an kawo kayan aure an kwashe su, uwar yarinya ta je ta kawo su irinsu. Yanzu ka gaya min lefen da za a kawo a irin wannan da ka lissafa, a ce misali a ɗauke shi ko an rasa shi a iya zuwa da safe a kawo shi, sai wahala. Wannan in muka kalli wannan za mu ga cewa akwai sauƙi. Gaskiyar lamari akwai sauƙi a kan tsakanin da da yanzu. Da wani abu suke kallo daban, yanzu kuma wani abu ake kallo daban kamar yadda malam.
To yanzu idan muka yi duba, musamman mu ɗauki a ɓangaren shi kansa a sadaki da shauran abubuwa, a zuwa yanzu za ka ga a matasa har gasa ake yi, a wane ya ba da 500,000, ni ma kaza zan bayar. A su ma a baya akwai irin waɗannan ɗan gasassaki da ake yi ko duk dai gaba ɗaya
Ina, ina, ina. Ai tun da aka yi magana abubuwa sun canja, to duka waɗannan abubuwan gaskiya yanzu aka farar da su.
canza? Na'am.
Yanzu aka farar da su kuma suka zama kusan ruwan dare.
Aka fara da
Malam ya yi magana cewa ba a taruwa duka zama ɗaya.
ɗaya na.
Har Allah ya naɗa ƙasarsa akwai waɗanda suke tafiya ala basiratin, ma'ana suke yin ko me za su yi suke yi a kan tunani kuma a kan me ya dace kawai suke kallo su yi, ba wai yadda yanayi ya zama ba.
Ba wai.
In ya zama cewa za mu kalli kawai abin da zamani ya zo da shi, to gaskiyar lamari matsalolin ba irin ma na wannan kukan da ake ba ne kawai yanzu, ba mu san abubuwan inda za su kai mu a gaba ba. Saboda
Akramakallah, ba mu ƙara waiwaye adon tafiya dai a baya.
na
A baya ka yi magana a kasancewa su kansu iyaye suna ba da tasu gudunmawa a auren yaro da yarinya. Za ka ga a baya, ko in ce duk da dai kunne ya girmi kaka, muna ji cewa hatta da wajen zama iyaye suna ƙoƙari a bawa wanda zai yi aure, musamman ma dai matashi.
haka.
Shin ya abubuwan suke tafiya?
To kaga duk dai yana cikin maganar canjin. Shi ma da da yanzun, in ka kalli na da ɗin ba wani kayan gabas ba ne. Wataƙila in zan yi aure a gidanmu da ni da 'yan uwana ma sai mu taro a gina wajen da za a zauna da abokai wataƙila.
Ba ma sai an ɗauko.
Amma yanzu fa wataƙila bai yi gidan ba sai ya kama haya gidan 200,000, 300, 400 har 500. Ka ji wata rigima.
Ikon Allah.
Shekara fa za ta dawo. 500 ɗin nan ba gaba ɗaya shekara uku, huɗu, biyar ba ne, 10, a'a, next year ma za a sake biya. To da rayuwar da sauƙi, dama a gida ne wataƙila an ɗan yanki wani waje an masa ƙofarsa an gyara. Saboda haka ba wani shiri ake ba irin na yanzu. Mutum zai kama, yanzu ana yin tsarin da mutum zai kama gidan haya ya zo ya ga cewa tiles ɗin gidan ba su masa ba, sai ya faffashe na wasu wuraren ya gyara. A yanayin kaza bai masa ba sai an sake, a'a windo ne. Duk wannan me zafi.
Wato a baya ba sa duba irin waɗannan abubuwa, ɗaki ɗaya ma in aka ba wa matashi zai iya zama.
Ba wani in aka samu ɗaki ɗaya kuma sun fi ƙoƙari a hakan, sun fi ƙoƙari a kan na yanzu. Saboda me? Akwai hadaf a rayuwar waccan ta da. Waɗancan iyayen su ne suka samar da zaƙaƙuran wato ainihin 'ya'ya waɗanda suka zama wasu abubuwa a rayuwa. Saboda me? Rayuwa ake kallo yadda za a gina ta Da tubali mai kyau, ba a ɗora ta akan wato ainihin tubalin toka ba. A takaicen takaicewa, gaskiyar lamari wajen yanayin gudanar da bukukuwan aure da yadda ake yin auren can da ya fi sauƙi, saboda ba a ɗora wa kai abin da ba za a iya ba, ko kuma abin da ya fi ƙarfin mutum, ko kuma aro wasu al'adu. Yanzu kamar waɗannan abubuwan da ake yi na fati da reception, ɓangaren maza da mata ɗin, za a ga wasu duk aro su aka yi. Na tabbatar malamai za su ƙara bayani yanayi na yadda ake su kansu ɓangaren matan, kaji ana Indian night, Mother's night, waye night, night night dai ga su nan. Shi ma sai an tafi nan an tafi.
To a karamakallah, bara mu tsaya a nan baka ka wuta kafin mu ƙara dawowa inda zan koma da ta hannun daman nawa.
Masha Allah.
Karamakallah, ka ji yacca malam ya ɗauko mana dogon jawabi akan shi kansa yanayin yacce ake gudanar da abubuwan da suka shafi auren bayan an gama neman aure. Ka ji dai a baya da abubuwan suke da sauƙi yadda suke da sauƙi. A yanzu mu ɗauki matasa. Zuwa yanzu matasa a yanzu kana ganin da za su samu gatan da suka aka baya na matasa da suka samu? A shin kana ganin za su iya yadda su karɓi a irin wannan gatan su yi aure? Misali yanzu matashin yanzu a ce an ba shi ɗaki ɗaya a gidansu, ɗaki ɗaya, ba zancen akwai falo, akwai kicin nasa daban, akwai waye, akwai waye. Shi kaɗai a bashi ɗaki ɗaya dai a dinga ƙoƙari ana da ya zama ga baki ɗaya da 'yan gida. Shin kana ganin matasan yanzu za su yi haƙuri su iya wannan rayuwa da matasan a baya suka yi?
Na'am. Kamar yadda malam ya yi maganganu kuma ya faɗi kusan dukkanin abubuwan da yake faruwa a wannan zamanin. Ni a fahimtata, me ya haifar da waɗannan abubuwan da ake gudanarwa? To sai mu duba mu gani, yana da alaƙa da mutum ya je ya tattago wato yarinyar da idan ba hakan ya ba, ba zai same ta ba. Idan da ya duba ya ba da fifiko akan abin da ya shafi gida na tarbiyya da addini da nuna wa duniya ko sun wancan gidan sun mai da duniya ba komai ba ce, ba duniyar suke dubawa ko abin duniyar ba, to da la'alla ba zai jefa kansa a cikin wannan rigimar ba. Duk dai abin idan muka duba da yadda bayanai ya gabata a baya, za mu ga cewa da aka kawo zaɓi na irin matar da mutum zai aura da kuma ita ma wato ko shi ma irin macen mijin da za ta aura, aka ce manzon Allah ya zaɓa mana sallallahu alaihi wasallam, ko ya ce alaikum bi zatid din, ko alaika bi zatid din, ya kai wannan matashi,
Sallallahu alaihi wasallam.
Taribat yada.
na hore ka da ka auri ma'abociyar addini, ma'ana gida na addini. Saboda haka idan muka duba gida na addini, har abada za mu ga cewa ba wai abin duniya suke dubawa ba. Malam ya kawo magana, za ka ga cewa matashi ba shi da ikon da zai gina gida mallakarsa, amma dan rigima zai je ya kama haya na gurin da zai zauna, har ma yana ganin idan ta shigo an ga wani abu a hakan za a rena shi, sai ya je da rigima da komai, ya fashe nan, ya rushe nan, ya ɗaura can, wai duk dai dan me?
Wanda da ya yi amfani da abin da yake da shi ya isa ya gina nasa.
Yawwa.
Ɗan dai
To za mu ga
Ƙwarai da gaske.
ƙarami wanda
cewar me duk
Sosai.
za a rayu.
dai ana gina abin akan tubalin toka ne, akan ƙarya.
Toka.
Gaskiya.
Wanda inda tarbiyyar, kamar yadda Annabi alaihi salatu wassalam yake faɗa a cikin wani hadisi, iza atakum man taradawna dinahu wa khuliquhu fazawwijuhu. Idan ɗayanku ya zo neman ‘yarku, ya ku iyaye, kuka yarda da addininsa da ɗabi'arsa, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce ku aurar masa. Ma'ana idan muka duba, Annabi ba ya ba da shawara ne akan wanda ya zo muku da yana da abin duniya ba, ko wanda ya zo muku yana da wani sharaf ba, ma'ana wani ɗaukaka ko mulki ko sarauta ko kuɗi ko wani abu ba. A'a, addinin nan dai har ko yaushe shi za mu dinga dubawa. To wannan kuma rashin wannan ɗin shine ya haifar da fitintunu da wannan a wannan zamanin da yake faruwa. Yanzu zan ɗauki misali na ba mu a baya, wannan mun ɗan gani kaɗan kuma mun ji wani abin kafin mu zo. Iyaye mafiya yawa, kamar yadda ɗazu malam ya yi bayani Kashi 99 cikin 100 na harkar gudanar da neman aure da yin auren ko zaɓin matar da mutum zai aura tana hannun iyaye ne, tana ragamar iyaye ne. Wani ma za ka ga cewa yarinyar da zai aura wallahi bai taɓa maganinta ko saninta ba, iyayen ne suka zaɓa masa.
Ikon Allah.
Ɗazu ɗan uwa Mahmud ɗan Madara ya kawo misali, yake cewa mahaifiyarsa sun ji labari kafin mahaifinsa ya aure ta, tana shekara 2 ko 3 aka kama mahaifinsa ita, kuma gashi har Allah ya kaddara an yi auren, gashi ma har sun fito sun samu. To amma ni na tabbatar a matsayinsa kuma na matashi a yau ba lallai ya koyi da abin da wannan hanyar da wannan iyayen namu suka wuce. La'alla akwai wani zaɓinsa, akwai wata kalarsa da yake so matarsa ta cika.
To ai tunda yana dan kusa, a zan so ka miƙa masa mic, tunda tambaya ce aka yi masa kai tsaye. A shin dan madara, gashi dai wannan abu da malam ya faɗa, shin zaka iya kai a daidai wannan lokaci?
A gaskiya yana da zaɓi.
To shi kenan, ba malam mic, a mu ci gaba da ka inda muka tsaya.
To kaji ma gashi shi ba zai yarda ba hanyar da wannan iyayen suka bi shi yana ganin akwai zaɓinsa, kuma idan bai samu wannan zaɓin ba gane ke gaskiya ya cutu.
Na'am. To a haka kalla idan muka yi duba, za ka ga shin bambanci ake da su na matasan na baya da kuma a yanzu, a kasancewa za ka ga ko haƙuri na baya suka fi da har mutum za a aura mai mace bai santa ba ma a ce wannan ita ce matarka, ko ita mace a aura mata kuma haka za ta yi haƙuri da shi, shi ma haka zai haƙuri da ita, ko da ko ya zo ya duba wannan ba kalarsa ba ce ba, ba ta shiga mota ba ce ba, ba ta, amma dai saboda biyayya ga iyaye za ka ga an zauna kuma an zauna zaman lafiya, la'alla ma baya santa amma haka zai danne dole ya so ta a saboda biyayya ga iyaye. To shin bambanci ake da su tsakanin matasan ko kuma yaya abin yake?
To har koyaushe gaskiyar magana su ma fa za mu ga cewa iyayen nan namu da kakanninmu na baya, kar mu ga cewa wai ba wai daɗi ne ba sa so ba, ba kuma wai abin da wannan matasan na wannan zamanin suke so su ba sa so ba ne. A'a, tsantsar biyayya da sallamawa da neman albarka ta duniya da lahira ya sa suke bin abin da iyayensu suka umarce su, ko da ko bai musu daɗi ba. Amma daga ƙarshe kuma alkhairi sai a haifar da alkhairi. Yanzu malam ya yi misali ɗazu da tarihin wasu magabata, wani mutum da sayyadinsa, shugabansa, da shi yaron yana gadi a gona, ya je ce kawo masa ɗan itace mai daɗi, ya je tsinko masa wannan, ya ce ya ji ba daɗi, ya ce ka koma ka ƙara tsinkowa, ya ce ya ji ba daɗi. Da ƙarshe dai ya tambaye shi, shi bai san mai daɗi ba ne? Har ma sai yake cewa shi bai taɓa ɗanɗanawa ya ce ya ji ba ne. To amma yanzu idan muka duba me ya kawo wannan amana, kamar yadda malam ɗazu ya faɗa, wani amanarsa ake gani a mujtama'a, a anguwa ko a gari ake ɗaukar ya a bashi.
Tun da ka taɓo wannan ɓangaren, idan muka duba su kansu zuwa iyaye, ga ba matasa ba kawai, a iyaye suna ba da tasu ita kanta gudunmawa. Misali yanzu a ka ɗauka mai kuɗi ne yake da yara, ya sami mai amana mai gadi, a kana tunanin a wannan zamani zai ɗauki ɗansa ya ba mai gadi?
To ai matsalar da take faruwa da mun abin yana da matsaloli a dukkanin ɓangarorin guda biyu.
Na'am.
Za mu ga cewa iyayen ba wai na ɓangaren saurayi ba ne suka canza ko yaro ne suka canza ba, ba kuma ɓangaren ita yarinyar ba, duka abin ya riga ya gurɓata ne.
Na'am.
Za mu ga cewa mai kuɗi a wannan zamanin ya fi kowa son ya ɗauki yarsa ya baiwa mai kuɗin da ya fi shi ko ɗan gidan mai kuɗin da ya fi shi. Haka su ma 'yan matan za mu ga cewa babban burinsu ya za su yi auri wanda yake ya ɗara mutane da abin duniya. Kuma har koyaushe idan muna duba wannan fa za a dinga ƙara shiga matsaloli ne, kuma wannan ba zai haifar mana da alkhairi ba. Wanda in muka duba a wannan zamanin za mu ga akwai gida kala-kala. Gida wannan na mutunci ne, gida ne na tarbiyya, gida ne na malinta, gida ne na masu haƙuri. An san irin wannan ai irin su malam wane ne, gida ne masu kaza. Amma yau sai mu dinga ganin waɗansu gurɓatattu suna tsirowa a gidan. Me ya kawo haka? To sai mu duba mu gani, mu waiwaye mu duba abin da manzanmu alaihi salatu wassalam yake faɗa a cikin wani hadisi.
Akramakallahu, Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Kai ma zan tsayar da kai a nan, na ya fuskanci filin in muka baka za ka a ɗauke mana shi baki ɗaya. A malam ɗan madara, na dawo kanka. Malam ɗan madara, ka ji dai yadda malam ya jero jawabi. To amma mu ka san kasancewar mu yara zamanin mu za mu tambaya a za a wannan zamani Na san tabbas la'alla ka gwada ko kuma har yanzu kana kan ƙoƙari, duk da dai har yanzu ƙofar taka ba a buɗe ta ba.
Gaskiya kam.
A me yasa za ka ga a matasa ba sa samu suke yin aure? Wasu irin wahalhalu aka sa a ciki shi yasa matasa ba sa yin aure? Ko kuma dai kawai ku ne ba ku ga dama ba da 'yan kuɗaɗen ku, kawai dai kuna jira ne sai an samu gida wanda yake ya ƙetare ni da mota da dai sauran abubuwa?
To, alhamdulillahi, a kwanakin baya na taɓa yin wani ƙaramin bidiyo haka da ya bazu a social media.
Ni ma ina daga cikin waɗanda suka kalli wannan bidiyo.
Yawwa, in ka duba za ka ga Northern Blogs ne ko ina ne dai haka ne, wasu daga cikin Instagram, Facebook da waye da waye sun sassaka bidiyon. Abin da yake faruwa shine dukkan waɗannan matasa ne, banda kai da aka rama kallahu da Malam Gali, ko baka ba, idan na fitar da ku sai aka rama kallahu malam shi ma nake ganin hakan. Idan kuka yi la'akari da irin rayuwar da muke ciki yanzu, abubuwan ne gaba ɗaya sun canja.
Banda ne san kai, Na'am.
Wallahi kamar yadda na faɗa a can kuma zan ƙara maimaitawa, muna son aure amma ba mu da kuɗi.
Ikon Allah.
Amma me, idan kai la'akari da rashin kuɗin namu, wani irin rashin kuɗi ne? Rashin kuɗin ba wai irin wanda kake tunani ba.
Na'am.
Yanzu ala misali, ina da kuɗin da zan iya biyan sadaki daga naira 1 akai abin da ya kai naira 50,000 zuwa 100,000 dai. Ala misali 50,000 dai zuwa ƙasa, alhamdulillah zan iya kama gida wanda za mu zauna ko da ba ni da shi, ni na wani ƙashin kaina zan iya kama wanda zan iya biyan 50,000 duk shekara ko zuwa 60,000 70,000. Ina da daidai wadatuwar da zan iya bata abinci daidai ƙarfin talaka, za ta sha shayi da biredi da safe in ma ta kama a basa kwai, ko ba haka ba?
Na'am.
Da rana a ci shinkafa in ta kama da mai da yaji da kuma wani sa'in da kuma miya, da daddare a ci tuwo. To amma me, matakin da za a kai ga wannan auren, hanyoyin da za ka bi zuwa shi wannan yawa ba a nan take ba.
A'a. Wato wai matsalar ba a nan take ba ma kenan. To ya matsalar take, ɗan madara?
A inda za a je a game da ɗaurin auren, da farko idan ka je, waye kai, me kake da shi,
Ikon Allah.
kuma abubuwan da za ka kashe a yanzu, kamar yadda aka maka Allah ya faɗa, Indian wa yake da suna night, Arabian night, ƙauyawa days, Sudanese da duka irin dai night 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 ɗin sai an ma night wajen 20, an maka waye waye daidai guda 10.
Night. Night.
To dan Allah dan annabi, waye kai da zaka iya jurewa wayannan abubuwan?
Kawai event ɗin da za a yi a iya wannan auren shi kansa ya isa kenan.
To barin ala misali abubuwan da za a kawo game da lefe, na gani ina so, gaisuwar uwa da uba, da ka sa muku, da ka yi muku engagement zuwa ranar ɗaurin aure, duk wasu buƙatuwarta, ankon ƙawarta, leshin wace ce, duk kai za a jibgawa. Sai ga ba za ka iya jurewa ba, dole ka gudu.
To fa. Gaskiya ne. Na'am.
To wa'annan abubuwan mu kuma gaskiya ba mu da kuɗi a yanzu. Ga mu nan matasa ne dukan mu, kusan karatu za a ce muke gaba ɗayan mu ma, a wa'anda dai muke zaune a nan. Amma me, majoritin mu, ko da ala misali a ce akwai kuɗin da za mu iya ciyar da iyali, ba dole ne a ce muna da kuɗaɗen da za mu yi irin wannan wadaƙar ba. To kaga dole mu dakata.
Wai yanzu iya ma ba a zo kan kayan lefe ba kenan.
To ba zo kan kayan lefe ba, ballantana a ce labari take baka cewar ƙawata wallahi a Dubai aka haɗo mata kayan lefanta.
Eh.
To ta yaya jikin ka ba zai sanyi ba?
Gaskiya ne.
Wallahi inda ka san an jona maka wayar wuta ka zaka rinka ji in tana baka labarurruka. Akwati 12, akwati 7, su kansu akwatin idan za a ɗauki kuɗin su a haɗa a baka jari ne wallahi.
A baka jari ne.
Kuma na biyu, iyaye ba sa kallon cewar wannan ɗin waye ya zo. A yanzu za ga kai sai ka je ana kai ka gidajen masu kuɗi kana wa 'ya'yansu karatu na ƙur'ani, na ya yadda ka koyar da 'ya'yansa, ya yadda da sahihancinka, ya yadda da amanarka, ya tura maka 'ya'yansa mata da maza, ka shigar da su lungu ka koya musu karatu. Amma kuma bai yadda ya ɗauka ya baka aure ba, saboda ai ya san baka da komai.
Ikon gaskiya ne. Ya yadda dai hafizi ne ka haddace Ƙur'ani, ƙira'a akwai ta.
Ya yadda dai eh hafizi ne, akadarin nan, ƙawa'idin nan, ishmawi da waye da waye ka ba wa 'ya'yansa.
Eh.
Amma maganar zamantakewa, wai yau a ce wai zai wai ya duba sahihancin wannan ya sayyadin, Ya ba shi aure, a ba zai yi ba. Ya sai ya dida ma tsakaninsa da shi, ya koya wa yarinya aka dari kawa'idi Qur'ani, shi kenan ka tashi ka tafi. To kaga ce kenan ko da muna son auren haka za mu haƙura. Haka za mu haƙura. To daga lokacin kai ma da ka ɗan samu wani abun hannu, to kai ma fa wata kake duba yar gidan wani.
Yadda za a ƙara wa jari ƙarfi.
To ta yaya zan kashe wa'annan maƙudan kuɗi ko in jin aure yar talaka ala misali, ka fahimta? To kaga wannan abubuwan su suke haddasa wa samari duk dai ga mu nan, kuma kowa shaida ne a nan. A yanzu da za a ce an janye lefe, an janye wa'annan abubuwan, ka zo sadaki ake buƙata a saka na tsawon wata guda za a yi wannan abun, a ce a jihar Kano, a Najeriya, ko Bauchi ko Katsina ko Mini, gwamnati za ta biya wa duk wani saurayi da yake son aure sadaki da komai na tsawon, wallahi samarin da za su yi aure a nan ma wallahi ba za su kirgu ba. Su karkunan sabon nan su wannan wallahi tala duk sai sun yi aure.
To yanzu in tambaye ka ɗan madara.
Na'am.
A zuwa yanzu dama ka daɗe kenan kana da niyyar ka aure, waɗannan matsalolin ne suka sa kenan ba ka aure ba, ko kuma dai dama abubuwan ne dai suke tafiya sai a hankali?
Ai shi ita magana dama aure idan har ka kai 18 ka dinga santa a zuciyarka kenan.
Ikon Allah.
Amma me wurin da zaka ke ta yaya ma yanzu kai idan na ce maka bana son aure zaka yadda ba za ka tashi
Allah ya saka da alkhairi. Bara mun dawo ɗan madara za mu ɗora da kai inda muka tsaya.
A maganar gaskiya kenan, duk muna son aure amma kuɗi ne babu.
Gaskiya ne.
Abubuwan da za ka yi na amfani da auren ba zai yi ba.
Gaskiya ne, muna godiya sosai. Bara mu matsa a wajen a ɗan uwa. Aka rawa kalla ka ji bayani da ɗan madara ya jero mana, wanda ɗan madara ya yi tonon silili yau a wannan shiri, a kasancewa su injiniya su malam Karofi sai rufa rufa suke. To shi dai ɗan madara ya fita ya faɗa gaskiya abin da ya sa a wannan zamani ba a samu a yi aure, ashe rashin kuɗi ne. Kai ma ta ɓangaren ka ka yarda da maganar ɗan madara, rashin kuɗi ne ya sa ba a yin aure da kuma wayannan tsawwalawa da ake yi a cikin wannan aure?
A gaskiya a zamanin da ake ciki yanzu matasa kusan zan iya ce ma za a iya ɗaukar kashi 80 a ce rashin kuɗin ne yake hana matasa yin auren. Saboda abubuwa da dama da za ka ga su 'yan matan suna ƙirƙiro. Wani lokaci za ka ga ka samu ma yarinyar tana da kirki, tana da tarbiyya, amma ƙawayenta da gidansu da iyayenta an hure mata kunne. A'a, kamar yadda ya bayani, ai babanmu da ta je Saudiya da suka je Dubai an je kaza an siyo wa ƙawata abu kaza daga waje kaza, so saboda haka ke ma ta yaya za a je wata kasuwar Kurmi ko kuma kasuwar Kwari ko Singa a so miki wasu kaya a kawo miki.
Wato idan na fahimta kamar da labari za a baka, amma dai a nema shagube ne ka sani wancan an mata fa ni in ka tashi karkai mun a kwari.
Yawwa, an mata. So idan ba ki da zuciya mai kyau ke ma sai ka ga abun ya zo ya lalace.
Eh. Na'am.
Tun kina ɗan kawarwa kina kawarwa. Amma kuma akwai wani matsala babba guda ɗaya yanzu wanda shine social media, su Instagram ɗin nan, su Facebook, su Snapchat. Mala abun ba daɗi. Za ka ga matasan yanzu da 'yan mata babu abin da suke yi bayan su shiga social media su ga a'a bikin wance da wane ya aka yi. Saboda haka za su bar wannan abun a zuciyarsu. Ni ma idan nawa ya zo, gaskiya zan yi ƙoƙari in sa wanda zai aure ni ya kwatanta irin abin da aka yi a bikin wance, wanda baki san halin da yake ciki ba, baki san ƙarfin shi ba, akan me zaki ɗora mai wasu nauyuyyuka waɗanda shi ba zai iya ɗauka ba, ko kuma iyayenki su ɗora mai, ko kuma ƙawayenki su hure miki kunne. In dai akwai amana da gaskiya tsakaninki da wanda yake neman ki, kuka fahimci juna, ni a wajena ina ganin duk waɗannan nauyuyyukan, sannan kun fahimci tsakanin iyayenka da iyayenta akwai fahimta mai kyau, akwai fahimta mai kyau. So ina ganin ba lallai sai an yi waɗannan abubuwan ba, sai a ɗan ajiye wasu abu a gefe waɗanda ba su taka kara sun karya ba sai a yi su.
Gaskiya ne.
A gani na kenan, a fahimta ta, yauwa, a fahimta ta.
A ganin ka kenan, a fahimta ka, kasancewa dai shirin namu fahimta fuska ne. To ina ganin za mu koma wajen injiniya. Injiniya, a kaji yadda dai 'yan uwa suke ta fafatawa, kuma kaji abokin ɗan madara ya ce ya bayyana wasu abubuwa wanda suke a ɓoye Ba a haƙo su ba, Ɗan Madara ce bara ya haƙo, kasancewa dai tun a baya dama Ɗan Madara mai ƙoƙarin fitowa ne ya faɗi gaskiya irin waɗannan abubuwa. A rashin kuɗi yana taka muhimmiyar rawa a wajen matasa ba sa iya yin aure. Amma injiniya, idan muka duba da su kansu a matasa, za ka ga yanzu akwai canjin tunani da muka samu. Za ka ga ko da ko wani yana da ɗan wannan wadatar da waye, za ka ga amma shi ma yana da ra'ayin cewa sai ya yi irin waɗannan, ba shi da hali, amma za ka ga ko dan wai a ce fita kunya ta abokai da waye, za ka ga ankonsa shi da abokanansa daban ne. Akwai wasu ranaku da ya ware kawai abokanansa za a tara, za a yi kaza, za a yi kaza. Shin ba ka ganin shi kansa irin waɗannan matasa su ma suna da laifi wajen hana kansu da kansu aure, bayan abubuwan da a Ɗan Madara ya faɗa na cewa rashin kuɗi da shauran abubuwa, su kansu matasa akwai burin da suka sa zuciyarsu, shi yasa ba sa iya yin auren?
To gaskiya magana ka gaskiya haka ne sosai da sosai. Su ma kansu matasan sun kallafa wa kansu wayansu abubuwa wanda yake takura ne a wajensu, wanda su ba su kai wannan wajen ba. Kamar yanzu mutum ne fa zai aure, sai ka ji yana tambaya abokinsa, mace gudunmawa za ka ba? To kaga ai bai shirya ba.
Bai shirya ba kam.
Ko ba haka ba? Yana tunanin a bashi ya haɗa da nasa, in ma bashi da shi ya je yanda zai matsa wa kansa, ya takura wa kansa, sai ya je ya samo don duk yayi wannan abubuwan da aka yi. Ya ce a bikin wane an yi kaza, ni fa a bikina sai an yi Sai an yi me, an yi me, sai an haɗa kaza, an haɗa.
Sai an yi kaza, na'am.
Har yanzu matashi, ko ba haka ba, zai haɗa ƙwallo, zai haɗa kilisa, zai haɗa me, duk wa'annan abubuwan, duk wani abun in ka duba kuɗin ba shi da shi, ko ba haka ba, zai ce kai abokina wane, ko ba haka ba?
Injiniya, za ka iya amfani da mic ɗinka ka ɗan matsar da shi saboda mu ji ka sosai.
Kai sai ya ce kai abokina wane, kai za ka yi min kaza, ko ba haka ba?
Na'am.
Kai kuma wane, kai ne za ka ɗaukar min nauyin kaza. Wanda duk kuma in za a aure, kai nauyin kanka nauyi a kanka yake.
Akan keke in an ma falillahi alhamdu.
In an ma fallahi alhamdu, amma kakka sa ma a zuciyanka cewa wani zai ma, ko ba haka ba? In ya zo fa ni'ima, in bai zo ba kai ƙoƙari ka hawwala, ko ba haka ba ne? Sannan kuma ɗaya daga cikin abin da yake faruwa shine shi matashin zai ƙura kansa, ko ba haka ba, ya ga cewa ya nuna cewa shi fa yana da shi.
Na'am.
Ƙarya
Kuma
Ƙarya kenan, kuma ba shi da shi. Sai ga matashi an yi duk wannan night ɗin da yake akwai, an yi su gaba ɗaya, to amma an kawo ta gobe sai ya fita ya nemo abin da za a ci.
Hasbunallah.
Kaga ai an samu matsala.
Wanda la'alla a wayannan tarurruka abinci sai da aka zubar da shi.
Sosai ma kuwa, sai da aka bar shi, ko ba haka ba? Tunda yanzu abin da yake faruwa, su kansu wanda suke zuwa wajen night ɗin su ma fashion suke. In an kawo mai ba dole ya cinye duba, saboda zai ce kyamara tana kallon sa, kai ya cinye ya sa shi.
To fa abin dai ƙarya ce kan ƙarya ke.
Duk ƙarya ce kan ƙarya, ko ba haka ba? Sai zaman to ɗan kaɗan zai ci, yana da buƙata amma ba zai ci ba, ko ba haka ba?
Na'am.
To kaga shi ango ko wannan an mai asara wannan abun duk yayi wannan.
Na'am.
A sa misali ma yana da abin da zai ci yau da gobe, yana da abin da zai ci washe gari, ko ba haka ba? To amma ba zai iya bata abincin da aka ci a wajen biki ba a cikin gida.
Biki ba. Ikon Allah, ga a biki an ci kaza amma a gida.
An ci kaza, an ci lemu, an yi komai, amma ba zai iya ci gaba da bata ba.
To fa.
Kwana biyu, kwana uku sai ga abincin masu an cefanen masu ya fito je ya dawo sannan ya kawo.
Babban magana kenan.
To
To injiniya, yana ganin za mu tafi hutun takaitaccen lokaci. Insha Allah in mun dawo za ku ci gaba da jin ta bakin 'yan uwa. Da fatan masu kallon mu za mu ƙara koma hutun takaitaccen lokaci. Zan so kuma ku ɗan samu ruwa mai sanyi saboda na san maudu'in nan yana.